Ku duba wannan ku kalla. Ya jama'a, an wa annabi adalci? A je ma shi waye, kakka kalli waye shi. A dubi yadda annabi ya ta magiya akan a mutunta shi, ya ci arzikin wannan. Dan bai mulki ba, dan ba kuɗi hannunsa. Daga muhimman al'amura a karatun ran juma'a da nake son kusa kunne, ku ci da kunnen basira, ku kalla da idan basira, ku daɗa ta haƙiƙi, shine ƙalubalen nan da ne ba ƙaramar magana ba ce. A gaban da suke da Ali, a ƙin da suke wa Ali, a tsanar da suke wa Ali, a yadda suka halatta wa kansu yi wa Ali ƙarya. Jama'a, tsarkin Ali da tsafta Ali da kirkin Ali da nagarta Ali sun kai matsayin da ba su iya koda da ƙaryar su ƙirƙira yau ya ce zan kashe ka, saboda ƙaryar babu kafayinta, bai bar kafa ba ko ta wasa, koda da ƙaryar a matsayin ƙaryar da suke masa. Ba ƙaramin magana ba ce. Sai ƙirƙira daga baya ana cewa na zub da jini, ina misali? Babu. Ku kawo mana gun, ba ƙarama ba ce, ta haddin nan babban ne. Ku kawo mun gun da ce zan tsinke kai. Wanda aka yi ta kamba ma kuma gashi nan a iya jiyan tsorot na tsakura tsorot, zan tsinke kanka, zan buge ka, zan maka duka, zan farfasa ma jiki, zan ga. Amma farfasa ɗin a aikacen, a fansa ɗin, a tsinke kan ai. Ɗazu wani yake tura mu wani bidiyo clip na wani basalafi, rikakken basalafi, ana hira da shi a gidan rediyo, a gidan wata rediyo, da bakinsa yake faɗa akan magana a saki uku ne a zama ɗaya. Yana cewa ai wannan kuskuren da Umar ya daga baya ma yana dama kuskuren cewa saki uku zama ɗaya ya yiwu, saki uku zama ɗaya ba uku ba ne. Shi yake faɗa ai yayi kusa kure da ya ce kuskure na farko da yake faɗa da bakinsa, kuma ai na ce ya ciro Igasatul Lahfan tawa ta Ibn al-Qayyim. Yana faɗa yana cewa Ibn Qayyim, Abubakar Umar ya faɗa yayi nadama kan al'amura guda uku a ƙarshen rayuwarsa. Daga ciki shine dukan mutane, dukan mutanen kuma har ta kai ga haddin kashe su. Haka ya faɗa. Wai idan ya tadda mutum yana kuka, babansa ya mutu ko babarsa ko wansa ko ƙaninsa ko ɗansa ko wani na jikinsa, to hukuncinsa kisa ne. Shi shi ne kuka in ya tara kana kuka amma mutuwa, to zai ta naushin kai ya ta taka ka sai ka daina numfashi. Haka ya faɗa. Za dinna kun mamakin abin ya kamata kai auliya, kai najjarullahi, kai wannan yana wayata in tura muku Hausa a karatun.
Ta a cikin littafin al-Imam Ibn Qayyim ya ruwaito ta a cikin littafin Ighathatul Lahfan, kuma isnadin da ta zo da shi babu laifi akai. A ƙarƙashin wannan Umar ya ce bai taɓa nadama irin nadamar da ya akan abubuwa guda uku ba. Shine duka da yake wa masu kukan mutuwa, in ya samu mutum ko mace na kukan mutuwa, in ya fara duka sai ta mutu ko ya mutu. Ya ce ya yi nadamar wannan abu, domin annabi bai daki mutum yana kukan mutuwa har ya mutu ba. Ya yi nadama auren dole da ya rinka haɗa yantattun bayi, kana da baiwa ina da bawa, in muka yanta su sai Umar ya haɗa su aure ko suna so ko ba su so. Na uku ya ce ya yi nadamar wannan sanarwa da ya yi. To wannan ainihin magana ta riga ta yaɗu, don haka mafi yawancin manyan malaman fiqh mu Allah ya ƙara musu gafara sai suka ainihin
Al kun ji ne? To, daga babanka ya mutu kana kuka, kai makuncin kisa ne kanka, kuma kisan da duka, ai ta dukan ka sai ka daina numfashi. Ya ilahi, ya ilahi. Yau idan yan ISIS suna datsa kan mutane mu ce abu bai da alaka da musulunci, su ma ba mu yi musu adalci ba. Wannan rikakken bazalafi ne, kun san muryar ai, ko ba ku gane ba? Ta saboda haka jama'a, abu muhimmi na gaba da nake son ku sa ido kansa cikin darussan nan na ran juma'a shine irin yadda imami ya miƙa wa manzon Allah ransa cikin ɗa'a da daɗin rai, Bai taɓa cigiyar ransa, bai ce masa gashi ba. Allah kawai ya rubuta masa tsawon kwana. Bai a taɓa ba. Mafi girma da ya kamata musulmi kar su manta, su masa godiya, su masa kyakkyawan fata, su ƙaddara shi da ita, yadda ya dinga fidda musulunci kunya a gaban baradan kafirci da suka dinga tozarta Allah da manzan Allah. Ya fita ya ɗaga Allah, ya ɗaga manzan Allah, ya ɗaga musulmi, ya karya kafirai. Ya zo ana yi masa wannan sakayya. Duk wanda ake ɗagawar a yau ba a taɓa haka da su ko sau ɗaya ba, ba a taɓa ba ko sau ɗaya. Kuma wannan fanna ga muku a fa littattafansu ne a an yi canje-canjen, an yi ƙare-ƙaren, an yi sauye-sauye. Ya da gaskiyar abin ce ai a rubuce. Wallahi a hakan ba iya gaskiyar ce suka fito da ita ba. Kuma ƙarairayin ba iya abin da aka ba gane ba, ya ninninka wanda muka gane. A haka fa muke samu wannan. A haka ya jama'a, a karatun jiya ku kula daga cikin muhimman al'amura da ya kamata ku kula da su. Ku kula da wannan tsarin nan na yau da muke ta kuka da shi, annabi ya yi nan a yi da mutane can kuma su yadda. Ga shi nan jiya kun gani samfurinsa. Kaza a ce ba haka ba ne. Kar ku faɗa alheri, ya ce maha'inci ne, ya cuci al'umma. Ka yi kar ku faɗi ko maka sai alheri, kuma a faɗi sharri a gun. Kuma wannan baka isa ka ce laifi ba ne. Wanda suke da wannan su ne masu bakin cika baki da aibata Imam Ali. Wannan maganar baka isa ka faɗe ta ba. Na ya tashi daga aiki, kai ka tashi daga aiki. Wallahi, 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 tallahi, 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 billahi, billahi, billahi. Duk tudun mutum, duk tsayin sai ya saba da annabi, duk gajartarsa, ka bar shi ka kama annabi, kan shirya kake. Wanda duk ya faɗa maka wata magana ba wannan ba, yi kaki tofi maganar da ita, ci gaba da harkar gabanka. Wallahi al'azim. To, karatun jiya mun fitar da a ƙarshe namuzaji na irin abubuwan da suka yi ta faruwa, na yadda aka juya muku su a ƙarshe. An daki wancan, an browser na wancan, an firgita wancan, wancan nafila ma an masa duka sai da jinya daga nafila, sai da aka kama gidan ranga-ranga aka kai hannu. Kuma wai kana sa Allah ya da kai duka da wannan daidai ne. Kuma ku sani, a wannan abin da ake kai kukan babanka ya mutu a duka, ta dukan ka har ka mutu. Kuma a filin yaƙi ba su taɓa ruwaito ya kashe ko mutum ɗaya a kafirai ba. Na sa ta amala ita ma wannan. Duk wannan zafin da za a ta maka ihu da shi, ka sa su a gaba su kawo maka mutum ɗaya da ya kashe a daga. Ɗaya. Guda ɗaya nake so. A isin a ƙarairayin nan din nasu kamun ɗaya. Yau an daki wancan akan ne nafila, an ruguza, an wannan ya kukan babansa, an kashe shi. Amma a duk hakan Allah ya makantar da su, ko ta ƙarya su ƙirƙira. An je filin ɗaukaka kalmar Allah ya tsinke kan wani saboda kalmar Allah ta ɗaukaka, ba a taɓa yi ba. Hasali ma, an ma ce je ka kashe, ya ce ba zai iya ba. Kuma haka ake wannan ihun. Ku sa ta a cikin microscope, ku ƙara mata girma, akwai karatu. A ƙarshen zance kun gani yadda abu ya faru, ba ma ga mutuwar ba, a zato ne, inni akhafu quraishan ala nafsi. Amma da an juya al'amura. Ban taɓa zaton wannan maganganu in yi su ba, amma tun da aka farwa gaskiya dole a kare ta. Duk da ina da yancin yi tun da rubuta aka inganta, duk ingantattu ne, ba wani wanda ya hana ka karanta, ko ba laifi ba ne, ko ba wani laifi da aka yi, ko ba wani abu da aka yi, haka aka yi waƙin nan su suka rubuta suka inganta, ba wanda ya hana a karanta. Na dan saboda me? Tunda sun ce ga Allahnmu ga annabinmu, to girmama musu a tafi haka. Amma kuma ba za ku girmama mu kuma gwanayenmu ba. Ƙarshen zance, kun ga na haska muku wata cocilan mai ƙarfi Ba ni san salafawa da abokan majasu su kuskura su jawo abin da zai sa in daɗa sa diga a cikin wannan maudu'i. Yawwa, na bashi iya nan, su yi ƙoƙarin yau kansu faɗa a bashi iya nan, amma ba su san me a littattafansu ba. Sun canja muku al'amura da raba hadisi da dubunnan lambobi, da datse wani, da canja wani, da ƙara wani, da rage wani, da goya wani kan wani, da ƙirƙirar lafazin wani cikin wani, da janye sunan wani a sa na wani, da ƙirƙirar wanda babu shi a ɗaga muku wani abu. Na rantse muku da Allah, a yanzu a Bukhari ina da sun fi 200. Ha'inci da ba mai karɓarsa sai dai istighfari, sun fi 200. Ba wai magana ake kan itibari a gwada ba, a'a, ha'inci ne da ya yi shi kawai na ƙwarewa. Wannan ƙarshe kuka ji na faɗa muku kai na tsaye shekara 17 ba ta tantance hadisai ba ce, ta tattace hadisai ce, da gyaggyata su, da ɓoye abin da ba a son jama'a su gane, da fito musu da wani abu na daban, a yaudare su, a kaɗa su wani gu. Sun fi 200 nake da su. Khiyana, ba itibari na ne, khiyana. Kama wannan, la haula wala quwwata illa billah. Hadhihi khiyanatu la budda la manasa min wuqu'iha. Hadhihi khiyana, hadhihi khiyana, hadhihi, sun fi 200. تأكد عندي بل تحقق بل لقد رأيت الهوى فيما يقولون أغلب. أميل إلى حيث الدليل يصوب. A kira sallah.